Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. A yau za mu nuna muku yadda za ku haɗa baby formula ku. Da fari kamata yayi ki saka sabulu a hannunki, kun kalla kamar yadda nake yanzu. Na ɗauki abin nan liquid soap na sa a hannuna, ina wankewa a tap. Kun kalla ba, na gama wanke hannuna, ga flask a ajiye kusa da abin nan. Duka kayana da nake buƙata na haɗa baby formula gashi nan duka akwai a wajen. Akwai madaran, akwai baby formula, akwai kofi da dai sauransu, da syringe ɗin da zan yi amfani da su gaba ɗaya duka akwai a wajen. It's better ki yi amfani da syringe domin ki samu accurate abin da ake buƙata. Kun kalla yanzu na ɗauki flask, ina zuba ruwan zafi a murfin flask. Na ajiye yanzu, kun kalla ina rufewa. To idan kika zuba ruwan zafi a murfin flask ɗin, za ki ɗauki syringe. Kun kalla a nan 60 ml syringe ne. Zan shi ma na nuna muku, kun kalla ba. Sai ga madaran mu nan, wannan Nan One ne, dan baby already time baby ne. Sai kuma ga roban mu, kun kalla yanayin roban mu an ba. Abin da ya sa kuka kalla roba ɗin ya zama guda roba da kuma kofi, kofin a cikin roban zamu na saka ruwan zafi domin a left over da ya rage, don kowane baby da yanayin abin nan feed ɗin da yake iya tolerating da dai sauransu. Shi yasa amma yanzu za mu yi abin nan, kun kalla mun ɗabi one scoop, label ne ba wai full ba. Kun gane ba, label ake ɗebawa. One scoop in kin zuba, za ki ɗauki syringe naki, sai ki ja ruwan zafi, 30 mils na ruwan zafi, sai ki zuba akan one scoop na Nan ɗin. Kun kalla ba, yanzu na ɗebi ruwan zafin, kun kalla ina seta to 60 ml syringe kam, kun kalla half zan ɗeba. Na ɗeba, yanzu ina kan zuba akan madara da na zuba a cikin kofi kenan, scoop ɗaya da na zuba. Gashi nan zan zuba. Kun gani ba? A kofin silver. It's better ki using kofin silver akan roba, amma in kuma in babu shi ba yadda kika iya, sai ku garwaya shi. Kun kalla ba? Idan kun garwaya shi, gashi nan ina garwayawa, kun ga ya garwayu mai kyau, ba lumps, ba komai da komai da yake a abin nan. Kun kalla wannan kofin da zamu ba baby kenan abin nan madara ɗin ta sha. Ana iya amfani da syringe ma domin a ba baby ta sha, amma for now kofi za mu yi amfani da shi. Gashi yanzu ruwan zafi raguwa in mun zubar, muna rufe murfin flask ɗin, mun aje, sai mu gyara wajen da muka ɓaɓɓata, sai mu bar mu rufe madaran ya ɗan huce kaɗan yadda daidai baby za ta iya sha, sai mu je mu bata. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ku ajiye mana a comment section wani bidiyo kuke son mu kawo muku. In kuna da tambaya kuma ku ajiye mana duka a comment.